Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora don tsarkin sunayensa. Insha Allahu yau za mu ba da magani ne abin da ya shafi typhoid, irin zazzaɓin nan mai tsanani da ciwon kai da ake rasa gane kanshi. Kowa ya san gwanda, to mutum ya samu ganyen gwanda ɗin babba ƙwaya ɗaya, ganyen gwanda babba ƙwaya ɗaya, sai a samu ruwa lita 1, sai a tafasa wannan ganyen gwanda. Idan aka tafasa shi, sai a kasa wannan ruwan da aka tafasa bacin ya huce, sai a kasa shi uku. A riƙa shan kashi ɗaya da safe, kashi ɗaya da rana, kashi ɗaya da yamma. Insha Allahu rabbi, duk wanda yake fama da typhoid da wannan malaria na tsananin ciwon kai da zazzaɓi, insha Allahu za a dace. Mafi yawan magungunan da muke gaya muku, gaskiyar magana muna ba ku ne domin ku riƙa amfani da su tun kafin ciwo ya tsanani ya zamanto chronic. Wasu za su iya yin amfani da shi, su ta amfani da shi, su ga to shi ya yanzu abu ba a son ciwo ya zamanto ya cika, ya cika. Ko asibiti ka je, ciwo in ya riga ya cika, sai dai su yi maka iya abin da za su yi maka, sai kuma abin da Allah ya yi. Amma wannan maganin na typhoid da muka baku, bi iznillahi rabbi, ko typhoid ya maka chronic ya kama ka, insha Allahu rabbi in kai amfani da shi, kai sati 2 kana amfani da shi, insha Allahu rabbi sai ka rabu da shi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Da fatan za ku yi subscribe da sharing da comment domin kuma ku sa hannunku a aikin alkhairi. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani mako.